Assalamu alaikum 'yan uwana maza da mata. Ni ne dai naku, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayar nan na verified KYC issue. So kamar yadda na yi alƙawarin Allah da zan yi bidiyo akan yadda ake yin submitting bayanan nan daidai insha Allah, domin 'yan uwa su amfana. In aka tura ma wannan link ɗin, so ka shiga cikin wajen wannan link ɗin, gashi kamar haka, sai ka shiga. Sai ka samu browser mai kyau sai ka shiga. So ni yanzu already ina da Sidra account a ciki wanda yake da sunan account ɗin da nake so zan yi submitting KYC da shi. Yawwa, to sai ka danna apply, sai ka danna submit new KYB, sai kai can ƙasa. To, da farko nan da aka rubuta basic information ɗin nan, ana buƙatar ka sa business logo, to za ka taɓa kamar haka. Sai ka lalubo hoton da ka saka ko hoton da ka lalubo, hoton da kake so ka sa da sauransu. Yanzu ni misali wani hoto ne ma zan sa ma dai? To mu assuming wannan hoton shine business logo ɗina. Yawwa, to sai nan gun kuma sai a sa business name. Misali suna da nake so shine Aminci POS Agent. Yawwa, to wannan shine sunan CA, sunan da yake kamfani da yake jikin CAC na. Sannan kuma CAC number. Mai misali a ce ita ce wannan CAC tawa. Ko? Sai kuma email ɗina. Muƙaddara wannan dai shi ma tun daga shi ya fito. Phone number. Muƙaddara wannan ce. Ga ta na sa. Shi wannan link ɗin shine ake kwafo profile na Facebook. Zan yi bidiyon shi ma yanda ake kwafo shi in Allah ya yarda. So in ka kwafo shi ma sai ka posting ɗin link ɗin a gurin. To nan gun zan enter business address. Business address ɗin kamar yadda muke faɗa shine na jikin CAC nan dai. Na jikin NEPA bill ɗinka ko jikin national ID card ɗinka. Sai ka rubuta number 20 misali, Kano, ba Kano ba, Kabuga ko Kabuga Gwale, Gwale Local Government, sai a sa Kano State misali. Muƙaddara haka ne address ɗina, Kabuga Gwale Kano. To city sai in ƙara sa Kano a nan. Abin da fa yake jikin NEPA bill ɗin ko bank statement ɗin shi za ka kwafa. Ni wannan dai ina misali ne. A zuwan ni haka aka rubuta mun nan. Sai ka sa Kano in a Kano kake, in ma dai wane gari kake sai ka sa. Sai wannan country ɗin, sai ka taɓa haka ka lalubo Najeriya. Sai ka yi clicking nata. So yanzu za su ce ka lalubo location inda kake. Sai ka yi zooming haka. Sai ka lalubo wane state kake misali a Najeriya wane state kake. Like misali ni yanzu ina Abuja, sai ka ci gaba da lalubo Abuja nan. Sai ka yi ta zuƙo ta. Sai ka gano sunayen unguwanninku. To ni yanzu ina ma area tamu take nema. Ko Maitama wajajen zone 3 ne ko zone 4 kai. Yauwa, to za dai ka lalubo area ku, ka lalubo, ka lalubo, ka lalubo har inda shagon ka yake za ka gani. In ka lalubo sai ka ɗiga abun a kai. Yauwa, to an gama da wannan sai ka wuce. Yauwa, to sai proof of address ɗin shine sai ka danna haka. Sai ka fito da shi hoton. Yanzu ni misali ga NEPA bill ɗina na saka. Idan da NEPA bill za ka yi amfani. In kuma da bank statement ne, bank statement ɗin za ka ɗauko ka sa. Nan kuma inda aka rubuta business license ɗin nan shine za ka taɓa haka sai ka lalubo ita taka CAC ɗin. So ga CAC ta saman nan ita ce CAC. Sai ka taɓa ta kamar haka. A sorry, business license aka ce ko ba CAC ba. Akwai ta tana nan mai status report ɗin nan a jikinta wadda aka rubuta status report. So ita za ka taɓa ma.
Ban ma ganta a nan ba dai, to amma kai ka san inda taka take, sai ka taɓa. Sai ka taɓa ta. To muƙaddara dai wannan ce. To sai issue date ɗinta, ran da aka yi ta, za ka duba ni ta tun kusan 2021 take haka, sai ka yi clicking. A watan nawa ne? September ne, 1 ga wata. Yauwa, to sai ka shigar. Misali expire date shi ma sai ka shigar a nan gun kuma inda aka rubuta additional document. Shi wannan option ne, expire date ɗin nan. Ba sai ka tambayan ba, option ne. In ka gani a jiki ka saka, in ba ka gani ma dai ka tsallake shi, duk ba matsala. Nan kuma additional document ɗin nan shine inda aka rubuta ita ainihin CAC taka. Ga tawa nan misali, sai ka taɓa ta haka. Asalin CAC a nan za ka saka ta, nan ne gurinta. Certificate ɗin nan a nan ake saka ta. Nan kuma article of association ɗin nan shine za ka nemo TIN number ka. Ga tawa, ga ta nan a rubuce ma TIN number, sai ka danna ta. Nan kuma shine za ka saka musu national ID card ɗinka. Ƙaddara wannan ne national ID card ɗina, sai ka sa shi hotonsa ko PDF duk zai yi. Nan kuma ƙasa address ɗin nan da na saka. Address ɗin da na saka still zan ƙara lalubo shi sai in ƙara sawa. Ka gama KYC ka, sai ka danna wannan submitting ɗin. Submit.